بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا 18 ga watan Ramadan, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 9 ne ko ga watan uku miladiya, 8 ga watan uku miladiya, shekara ta 2026.
19.
Mun haɗu domin ci gaba da mudarasa da muke a wannan masallaci mai albarka na wannan sura ta Suratul Hijri, inda malai karanta nan ne inda muka kwana a darasi da ya gabata. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ba da labari na abin da ya gudana na mutanen Annabi Lut alaihi salam, sannan ya ba da labari na mutanen wato zuwa Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan zuwan su wajen Annabi Lut alaihi salam. To yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala sai ke ba da labarin mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Mutanen Annabi Shu'aib su ne ashabul aika, ashabu al-aika. Malamai suka ce al-aika ana nufin wato inda ake da bishiyoyi masu yawa, kamar kace kurmi. Yanayin gurin da suke zaune waje ne wanda yake da bishiyoyi masu duhuwa, shi yasa aka yi kiransa ashabul aika. Su ne mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya ce wa qad kanu qariban min qaumi Lut. Mutanen Annabi Shu'aib, ashabul aika, suna kusa da mutanen Annabi Lut, wato garin su bai da nisa da garin da mutanen Annabi Lut suka zauna. Wa ba'dahum fi zaman, kuma sun zo ne bayan zamanin Annabi Lut alaihi salam da kaɗan, saboda haka suna kusan a guri ɗaya. Shi yasa Annabi Shu'aib alaihi salam da yake gargadar su sai yake tuna musu cewa wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Ku tuna fa mutanen Annabi Lut ba su yi nesa da ku ba, kuna da labarin abin da ya kasance gare su yayin da suka saba wa manzon Allah Annabi Lut alaihi salam, kuma suka aikata sabo, Allah ya halakar da su. Shine Allah ta'ala ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimina. Sun kasance mutanen aika wato sun zalunci kawunansu. Mutanen wannan gari kenan sun kasance waɗanda suka zalunci kawunansu wajen aikata shirka da kuma sabon Allah, wanda manzon Allah Annabi Shu'aib alaihi salam ya zo domin ya gargaɗe su akai. Annabi Shu'aib alaihi salam an aiko shi zuwa waɗannan mutane da kuma mutanen Madian. Ya je wajen mutanen aika ya yi musu wa'azi, sannan kuma ya je garin Madian, kamar yadda malamai suka yi bayani. Shine malamai suke cewa su ashabul aika kamar mutane ne waɗanda suke wato karkara ta Madian. Madian babban gari ne, su aika wani yanki ne na wannan gari na Madian. Saboda haka Annabi Shu'aib ya fara yin wa'azi ga mutanen al'aika, ya kira su zuwa ga Allah da biyayya ga umarnin Allah da daina abin da suke aikatawa na sabo, amma suka saba masa, suka zalunci kawunan su, ma'ana wajen aikata shirka da kuma saban Allah, shine la zalimina, ma'ana sun zalunci kawunan su. Sai Allah ta'ala ce fantaqamna minhum, sai muka ɗauki fansa akan su, ma'ana muka halakar da su bisa abin da suka aikata na shirka da kuma saban Allah. An rawaito cewa ashabul aika su ne wanda Allah ya ba da labarin su a cikin Alkur'ani a cikin suratul Shu'ara, wanda Allah ya halakar da su, ya ce fakadabuhu fa akhadhahum adabu yawmid dulla innahu kana adaba yawmin azim. Da suka saba wa Allah, sai Allah ta'ala ya aiko musu da wani wato tsananin zafi. Allah ya sallata musu zafi na kwana 7, suka rasa inda za su saka wannan su. Sannan kuma sai Allah ya aiko da wata wato wani girgije, sai suka ɗauka inuwa ce, suna ta neman inda za su fake saboda azabar zafi. Sai suka tare ƙarƙashin wannan inuwar, sun ɗauka inuwa ce wadda za su samu wato sanyi da kuma tsira daga wannan zafin. Ashe azaba ce Allah ya aiko musu. Yanda Allah ya halakar da su, sai Allah ya kama su da wannan azaba, ya yi musu wuta daga cikin ruwan wuta daga cikin wannan girgijan, ya yi musu, ya sauka musu da azaba, duk aka kona su baki ɗaya. To shine Allah ta'ala ce fantaqamna minhu, sai muka ɗauki fansa a kansu. Wa innahuma labi imamin mubin, kuma su sun kasance wato akan hanya wacce take mabayyaniya, ai labi tariqin wadihin yatamuna bihi fi safarihim, suna kan hanyar da mutanen Qurayshawa suke kai kawo in za su yi tafiya zuwa ƙasar Sham. Wannan gari na mutanen al'aika da mutanen Annabi Lut baki ɗaya suna kan hanyar da Larabawa suke kai kawo. Shi yasa ce wa innahuma, ma'ana waɗannan alƙarya guda biyu sun kasance akan hanyar Qurayshawa da suke kai kawo suke tafiya kasuwanci a Sham. Saboda haka su mutanen Makka suna da labarin waɗannan mutane da irin yadda Allah ta'ala ya halakar da su bisa abin da suka aikata na saba wa Allah, aikata kafirci da kuma sabon Allah. Sai Allah ta'ala ya ce walaqad kazzaba.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Allah ta'ala ya ce walaqad kazzaba ashabul Hijr al-mursalin, hakika mutanen al-hijr sun saba wa manzanninmu. Al-hijr shine dai garin mutanen Annabi Salih, Samudawa kenan, wanda Allah ya ko musu dan wansu Annabi Salih domin yayi musu wa'azi akan abin da suke aikatawa na kafirci da kuma sabon Allah. To sai Allah ta'ala ya ce sun ƙaryata al-mursalina, manzanninmu, kamar yadda a baya su ma mutanen abin nan al'aika, mutanen Annabi Shu'aib, ya ce wato su ma azzalimai ne, sun ƙaryata manzon Allah Annabi Shu'aib. To nan ma sai aka ce mutanen al-Hijr sun ƙaryata manzannin Allah. Ƙaryata manzanni, malamai suka ce saboda duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya kamar ya ƙaryata dukkanin manzannin Allah ne. Shi yasa Allah ya ce sun ƙaryata manzanni na Allah, shine Annabi Salih da Allah ta'ala ya aiko musu domin yayi musu wa'azi. Sun ƙaryata shi, suka ci gaba da yin kafirci da kuma sabon Allah. Wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridina, muka ba su ayoyin amma suka kauda kai gabarin ɗaukan wa'azi a cikin waɗannan ayoyi din. Malamai suka ce ayoyi da aka ba su shine dai ita ce wannan taguwa din wacce Allah ta'ala ya fitar da ita daga cikin wannan tsauni. To ita kanta ayoyi ne tantare da ita, domin na farko dai yanayin girman jikinta, yadda Allah ya fito da ita da girman jiki ƙwarai da gaske, tsauni ya tsage ta fito. Sannan kuma Annabi Salih yake gaya masu cewa wannan taguwa za a bar mata shan ruwa na yini ɗaya baki ɗaya wannan garin, ranar da za ta sha ruwa babu wanda zai ɗebi ruwa saboda ya take shan ruwa. Sannan kuma in za su an ba su dama su tatsi madara na wannan taguwa ɗin, gaba ɗaya mutanen garin suke yin layi, kowa yana tatsa amma ba zai kare ba. Kaga ita kanta kenan akwai ayoyi masu yawa a cikin sha'aninta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyinmu a cikin wannan taguwa da al'amarin ta, fakanu anha mu'ridina, amma suka kauda kai gabarin ɗaukan wa'azi a cikin waɗannan ayoyi. Su suka nemi annabin Allah ya kawo musu aya, dan in ya kawo suka ce za su yi imani, kuma Allah ta'ala ya bashi wannan aya na wannan taguwa, amma ba su yi imani ba, suka juya baya suka kauda kai. Mutane ne wanda Allah ya musu girman jiki a halittarsu, shi yasa suke kera gidaje daga cikin duwatsu, mana ba sa buƙatar sai sun yi tubala, sai tubalin da za su yi gida. Tsauni za su samu dutse su ainihin sassaka gida, duk abin da mutum yake buƙata na zama a cikin wannan. Shi yasa Allah ya ce wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminina, sun kasance suna wato sassaka gida daga jibal, duwatsu, saboda Allah ya musu kera ta girma na jiki da ƙarfi, Allah ya ba su ƙarfi. Saboda haka sai su mutumin da yake so yi gida sai ya duba wani dutse ko tsauni sai ya sassaka gida, duk abin da mutum yake da buƙata yi a wannan tsauni. Kuma suna yin haka aminina, suna cikin aminci cewa ba za a iya wato wanda zai kawo musu farmaki daga cikin abokan gaba ba za su iya wato haura irin waɗannan gidaje ba, ko kuma gidajen ba za su rushe ba saboda An yi su ne daga, an sassaka su daga tsaunuka, suna cikin aminci. Ay min al-inhidami wa naq al-lusus wa takhrib al-ada, ba wanda zai iya musu saboda wannan gidaje da suka yi, ba wanda zai iya haurawa ya shigo musu waɗannan gidaje, suna cikin aminci. To amma da suka saba wa manzon Allah Annabi Salih alaihi salam, sai Allah ta'ala ya sauka musu da azaba. Na'am.
فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ta'ala ya ce fa akhadathum as-sayhatu musbihina, sai Allah ya aiko musu da azaba musbihina, da wayar gari, da safiya. Mecece azabar? Ita ce as-sayha, ma'ana mala'ika yayi musu tsawa, ay ahlakatum sayhatun min as-sama, aka yi musu tsawa duk suka halaka, suka faɗi matattu baki ɗaya. Allah ya halakar da su baki ɗaya. Musbihina ai lokacin asbahi, lokacin wayar gari, a lokacin aka aiko musu da wannan azabar. Bayan annabin Allah Annabi Saleh ya ba su wato kwanaki 3 na cewa ku jira azaba tana zuwa nan da kwana 3. Faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin dhalika wa'dun ghayru makdhub. Yace alƙawarin Allah zai aiko muku da azaba nan da kwana 3. Suka ce to muna jira azabar ta zo. Suna lissafa kwanakin, aiko da kwanakin suka cika, da wayan garin cikar waɗannan kwanaki Allah sai ya aiko musu da wannan saiha ɗin, wato shine tsawa. Bayan ita ba iya wannan ba kuma su ma Allah ya ƙara musu da wata azaba, shine rajfa, sai da ƙasa ta yi girgiza aka yi musu tsawa duk suka faɗi suna ainihin matattu baki ɗaya. Allah ya halakar da su saboda abinda suka aikata na kafirci da kuma sabon Allah. Allah ta'ala ce fama aghna anhum ma kanu yaksibuna, abinda suka kasance sun tara na abin duniya da ƙarfin jikin da suka ga suna da shi, da wannan dabarun da suke ganin suna iya kera gida daga duwatsu, duk wannan abin da suke da shi na isa din bai amfana da su komai ba lokacin da Allah ya aiko musu da azaba. Ba su gagara Allah ba subhanahu wataala, dan suna ganin cewa suna da ƙarfi, suna ganin cewa ai suna da dabaru. Sai Allah ya ce fama aghna anhum ma kanu yaksubun. Duk abin da suke yi na nuna kasaita da isa bai iya musu komai ba, bai amfanar da su komai ba. Domin lokacin da Allah ya aiko da azaba ba su iya tserewa suka guje wannan azaba ba, Allah ta'ala ya halakar da su baki ɗaya. Kamar yadda muka karanta hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wuce a lokacin da zai je Tabuk, yaƙin Tabuka, ta waɗannan gidaje na waɗannan mutane Samudawa, shine Hijir wannan garin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ga wa sahabbai cewa kada su tsaya a wannan waje, har ma waɗanda suka yi gaba sun ɗebi ruwa a rijiyoyin waɗannan mutanen, suka ainihin abin nan dama kullu da shi domin su yi gurasa. Da manzo Allah ya iso suka bashi labari cewa sun ɗebi ruwa a wajen, yace maza a zubar da wannan ainihin abin nan din da aka kullun da aka dama ko kuma abin gurasa din cewa a zubar, saboda me? An ɗebi ruwan waɗannan mutane. Yace waɗannan azzalumai ne, kar ku tsaya inda suke. La tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, kada ku shiga gidajen waɗannan da suka zalunci kawunansu, an yusibakum ma asabahum, kada abin da ya same su ya same ku. Yace illa an takunu bakina aw mutabakin, sai in kuna zubar da hawaye kuna kuka, ko kuma kuna ƙoƙarin yin kuka din saboda nuna wato tsoron Allah da kuma tunanin abin da su suka yi Allah ya halakar da su. Alhali kaga kowane mutum yana da irin kurakuransa, to ku riƙa tuna cewa su ga su Allah ya halakar da su saboda sun saba wa Allah. To kowane bawa shi ma fa Allah yana iya kama shi da laifinsa ya halakar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo wucewa wannan garin ya ce summa qanna ra'sahu, sai sun kui da kanshi, wa asra as-sayr hatta jawaza al-wadi, yayi gaggawa ya wuce wannan waje, yace kada wanda ya shiga wannan gari, kada wanda ya tsaya ma a wannan gari, in za a wuce ya zamo ana tuna abin da suka aikata na laifi, kuma Allah ya halakar da su irin yadda ya sauka musu da azaba. Saboda haka manzo Allah ya hana tsayawa a wannan waje. To wannan ita ce kissa ta ƙarshe a cikin jerin kissoshi da Allah ta'ala ya bayar a cikin wannan sura mai albarka, suratul Hijr. Kissa ta Annabi Ibrahim, sai Annabi Lut, sai kuma Annabi Shu'aib, Sai Annabi Salih. Su huɗu Allah ya ba da labarin su. Mun faɗi cewa malamai sun faɗi cewa dalilin da Allah ya kawo waɗannan kisoshi shine dai abin da ya faɗa cewa Larabawa suna kai kawo a wajen garuruwan waɗannan mutanen, suna ganin athar, alamomi na inda suka rayu waɗancan da Allah ya halakar da kuma yadda Allah ya yi da su, dan ya zama musu wa'azi, su ɗauki izina da cewa su ma abin da suke yi na sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin kafirci, to fa Allah zai iya sauka musu da hukuma irin yadda ya halakar da waɗancan. Shi yasa Allah ta'ala yayi bayani cewa kuna wucewa akan hanyar su, wa innahuma labisabilin muqim, wato hanya ce tabbatacciya da kuke bi, kuna ganin abin da yake na wa'azi dangane da waɗancan mutane. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama ba da wannan kisoshi, sai kuma ya ja hankali na bayi zuwa ga wato sunna cikin sunnonin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin halittarsa, da kuma abin da zai kasance na nasara ga masu imani, da kuma wato hazima, shine karyewa ta kafirai da kuma dukkanin masu laifi ba su da nasara. Allah ya bayyana ƙudurarsa ta halittar sammai da ƙasa da kuma ba da labarin abin da zai kasance na tattara bayi a ranar alkiyama domin a yi musu hisabi. Na.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Wannan shine kamar khatima daga wannan aya zuwa ƙarshen surar, shine abin da yake na wato ƙarshen wannan sura da Allah ta'ala ya ke ba da labari. A nan sai Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ba ma halicci sammai ba da ƙasa da abin da ke tsakaninsu illa bil haqq, face bil haqqi, da gaskiya. Malamai suka ce al haqq ay multabisan bil haqqi wal hikma la batilan. Ba ma halicci sama ko sammai da ƙasa da abin da ke cikin su ba face sai da manufa, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batilan, sai ce zalika dhannu alladhina kafaru fa wailul lil ladina kafaru minan nar. Lalle ba mu halicci sama da ƙasa ba da abin da ke tsakanin su batilan, wato a bisa rashin dalili. A'a, akwai dalili, shine bil haqq, shine wannan gaskiya da Allah ya ambata. Ma'ana shine cewa Allah ta'ala bayan ya halicci sama da ƙasa kuma ya halicci bayinsa ya sanya su a ciki, kuma a ranar alkiyama zai tattaro baki ɗayan waɗannan bayin. Ai lil haqqi wal hikma, mun halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu da gaskiya da kuma hikima. Menene hikimar? Shine cewa zai jarrabu bayi a cikin wannan inda ya halitta, yayi umarce su da ainihin tabbatar da tauhidi da yi masa da'a, kuma a ƙarshe a ranar alkiyama ya tattara su domin ya yi musu hisabi. Shine dai Allah ya faɗa a cikin suratul Najm, ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, sai ya ce liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. To wannan shine makasudin halittar samai da ƙasa. Da abin da Allah ya halitta, ya halitta ne saboda wannan manufar, liyajziya alladhina asa'u bima amilu. Dan ranar alkiyama in ya tara bayansa waje guda, to duk wanda suka munana aiki za su ga sakamakon abin da suka aikata. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, waɗanda suka kyautata aiki su ma dai za su ga sakamakon abin da suka aikata. Shine faɗin Allah wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi. Al haqq shine wannan gaskiyar da Allah yake tabbatarwa, hikimar cewa za a jarrabu bayi kuma za a tsaida su ranar alkiyama a yi musu hisabi bisa abin da suka aikata, kowa ya ga sakamakon aikinsa. Sai Allah ta'ala ya ce fasfahis safhal jamil, ya kai manzona ka kau da kai, kai haƙuri, kau da kai kyakkyawa, ma'ana ka ƙyale waɗannan da suke kafirci kuma suka saba maka, suka ƙi bin gaskiya, ka kau da kai ka ƙyale su, ka kau da kai ka ƙyale su, ma'ana kai haƙuri daga cutar wasu, kai dai ka ci gaba da abin da Allah ya ɗora maka na wa'azi, ka kau da kai ga barinsu. Shine faɗin Allah fasfah anhum wa qul salam. Sai Allah ya ce me? Fa sawfa ya'lamun. Ka kau da kai ga barinsu, ka ci gaba da wa'azi, in sun maka wauta ka ce da su me? Salam, aminci. Ka ce da su aminci, ma'ana kai dai ka ci gaba da wa'azinka, ka ƙyale su. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu Za su san abin da ake gaya musu cewa gaskiya ne, shine za su mutu kuma za a tashi alkiyama, kuma za su tsaya gaban Allah, Allah ta'ala ya musu tambaya. Saboda haka Allah ya ce fasfa'i saf aljamil, kai haƙuri ko ka kauda kai, kauda kai wanda yake kyakkyawa. Ibn Ashur, Allah ya masa rahama, ya ce faɗin Allah ta'ala inna rabbaka huwal khallaqul alim a cikin wannan sura, ya ce kamar bayani ne game da faɗin Allah ta'ala cikin wannan aya fasfahi safhal jamil, kai haƙuri domin Ubangijinka ya san me suke aikatawa, yana ganin abin da suke aikatawa. Kai haƙuri kuma zai tsayi da kai da su gaba ɗaya ranar alkiyama, kuma kowa za a yi masa hisabi ya ga sakamako na abin da ya aikata. Saboda haka ka kau da kai, ka ƙyale su. Kau da kan naka da ci gaba da wa'azi, Allah zai tabbatar da wato abin da ya yi nufi na cewa addinin da Allah ya aiko da kai shine musulunci, ya aiko ka da shi, addinin zai ci gaba, kuma da yawa za su yi imani, da yawa za su yi imani, kuma addinin zai yaɗu ko ina, ba abin da za su iya yi. Waɗannan mushrikai da suke ƙoƙarin hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isar da saƙon Allah, Allah ya ce ƙyale su, ka kau da kai, abin da suke ƙi na addini na sai ya kai inda ba sa zato, shine fasfahi sab aljami. Manzon Allah ya ci gaba da wa'azi da haƙuri, kuma daga baya aka zo aka yi yaƙin Badar. Tun daga nan Allah ya karya su, mutanen da suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya halakar da mutum 70 a cikin su, sannan 70 aka ribace su a wajen yaki. Tun daga nan Allah ya ci gaba da ba da nasara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai, kuma a ƙarshe Allah ta'ala ya ba da wato gaba ɗaya ma buɗe ga manzon Allah, Makka ma gaba ɗaya ta zama ƙarƙashin addinin musulunci. Dama nan ne cibiya a ƙasashen Larabawa baki ɗaya. Tunda Makka suka shiga musulunci baki ɗaya, kuma an gama, musulunci ya shiga ko ina kenan. Kaga saboda haƙurin da yayi, ya ci gaba da da'awarsa, ya kau da kai gabarin masu izgili da zalunci, Allah ta'ala sai ya bashi nasara. Allah ta'ala sai ya bashi nasara, ya ɗaukaka wannan addinin da suka yi ta yaƙarsa, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da cewa addinin sai ya ci gaba. Shi yasa manzo Allah yake ba da labari cewa Allah ya sanar da shi la'alla Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah azza wa jalla. Waɗannan dai da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, su ne dai ƴaƴansu suka zama masu ba da kariya ga addini, masu jihadi da isar da addini. Kaga kenan mai da'awa ana buƙatar yayi haƙuri, koda kuwa ana tsangwamarsa, koda kuwa ana masa izgili, yayi haƙuri, Allah ta'ala zai ba da nasara, domin ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe na masu takawa ne. Dan mutum ya haƙuri, ya ci gaba da mai da'awa, ya ci gaba da wa'azi, to Allah ta'ala zai nuna masa a ƙarshe cewa shi ke da nasara, domin alƙawarin Allah ne zai ciyar da addininsa gaba. Allah ta'ala ce inna rabbaka
إن ربك هو الخلاق العليم.
Lalle Ubangijinka shine al-khallaq, mai halittar dukkan abin da ka gani a bayan ƙasa da kuma sama, al-alim, masani game da dukkan halittunsa. Shi ya halicce ka kuma ya halicci waɗannan baki ɗaya da sauran halittu baki ɗaya. Shine al-khallaq, ma'ana mai halitta. Duk abin da ka gani Allah ta'ala shi kaɗai ya halicce su. Al-alim kuma shine masani bi ahwalika wa ahwalihim, halin da kake ciki da kuma halin da su ma suke kai, duk Allah ya sani, ba abin da ke buya a gare shi. Saboda haka ka ci gaba da haƙuri da yin wa'azi, Allah yana ganin abin da ke faruwa tsakaninka da waɗannan mutane. Sai Allah ta'ala yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasliya, ma'ana yake rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa ni'ima da yayi gare shi na bashi alqur'ani da kuma suratu al-Fatiha. Allah ya ce walaqad atainaka
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Allah ta'ala ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani, haqiqa mun baka sab'an min al-mathani. Ma'ana al-mathani shine wanda ake yawan karantawa. Ma'ana mun baka ayoyi waɗanda suke guda bakwai ake yawan maimaita su, ake yawan karanta su. Kamar yadda na faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala Yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ni'ima da yayi masa shine bashi alqur'ani, saukan masa da alqur'ani, da kuma sura mai girma a cikin alqur'ani, ita ce suratu al-Fatiha, wadda malamai suka ce ita ce as-sab'ul mathani din da Allah ya ambata a cikin wannan. Yana cikin abin da Allah ta'ala yayi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin ni'imarsa shine saukan masa da alqur'ani. Ya saukan masa da alqur'ani mai girma, shi yasa ya ce alqur'anul azim, alqur'ani mai girma. A cikin sa kuma Allah ya bashi sab'an min al-mathani, ma'ana ayoyi guda bakwai waɗanda ake yawan karanta su, muka ce su ne ayoyin nan suratul Fatiha, kamar yadda malamai in ka koma littafan tafsiri suke faɗa. Kuma wannan ne aka rawaito daga Sayyidina Umar dan Khattab da Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Abdullah dan Mas'ud da Abi Huraira da Al-Hasan al-Basri da Abu al-Aliya da Mujahid da Ad-Dhahhak da Sa'id dan Jubair da Qatada, duk sun tafi akan cewa faɗin Allah ta'ala wa laqad atainaka sab'an min al-mathani yana nufin suratul Fatiha wanda Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jarir at-Tabari, Allah masa rahama, wannan ne zaɓin sa cewa abin da Allah yake nufi da sab'al mathani shine suratul Fatiha. Kuma dalili akan haka shine hadisai da Imam al-Bukhari ya fidda a cikin littafinsa. Hadisi na farko hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Abu Sa'id ibn al-Mu'alla yake cewa marra bi annabi sallallahu alaihi wasallam wa ana usalli. Wani lokaci na kasance ina sallah, sai ma'aikin Allah ya zo ya wuce inda nake, wato ya je ya zauna. Fada'ani, sai ya kira ni ya ce ya Aba Sa'id, ka zo. Falam atihi, ina cikin sallah, sai na ce to bari in gama sallah sai in je ga manzon Allah ya kira ni. Hatta sallai, ya ce da ya idar da sallah, thumma ataitu, sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ma'aikin Allah ya ce da Abu Sa'id, ma manaka anta atiyani, da na kira ka na ga baka zo ba, me yasa? Fa qultu, sai Abu Sa'id ya ce kuntu usalli, ya ma'aikin Allah, ai sallah nake, shi yasa ban zo. Fa qala, sai manzon Allah ya ce da Abu Sa'id, alam yaqulillah, shin baka ji abin da Allah ya ce ba? Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum. Allah ya ce ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah da manzon Allah in suka kiraye ku. Ai da sai ka katse sallar ka taho. Allah ne ya ce in na kira ka ka taho, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan yana nuna aka ce ga abin da manzon Allah ya faɗa, da abin da ke sai ka yi me? Sai ka bari ka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ko da yanzu baya nan, in aka karanta maka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ga abin da ma'aikin Allah ya faɗa, in dai kana da imani to ba abin da zaka yi sai ka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Duk abin da kake ka bari ka dawo kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni. Haka manzon Allah ya ce da Abu Sa'id, baka ji abin da Allah ya faɗa ba? Yace ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sai ya ce ala uallimuka a'zama suratin fil Qur'an? Abu Sa'id, kana so in karantar da kai mafi girman sura a cikin Alqur'ani qabla an akhruja min almasjid, kafin in fita daga wannan masallacin? Sai ya ce ƙwarai ya ma'aikin Allah, ina so ka sanar da ni, ka karantar da ni. Sai manzo Allah ya shiru sallallahu alaihi wasallam. Bayan wani lokaci sai manzo Allah ya miƙe zai fita daga masallaci. Sai Abu Sa'id ibn al-Mu'alla ya ce ya Rasulullah, ka face zaka sanar da ni sura mafi girma a cikin Alqur'ani, a'zamu suratin fil Qur'an? Fakala, sai ma'aikin Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce a'zamu suratin fil Qur'an. Sai ya ce hiya sab'ul mathani, kuma ita ce sab'ul mathani da Allah ya ambata, wal Qur'an al-azim alladhi utitu, wanda Allah ya bani. Ita ce sab'ul mathani wal Qur'an al-azim da Allah ta'ala ya ce ya bani, to ita ce wannan. Ka karar manzo Allah ya yi bayanin me wannan suratul Fatiha ita ce sab'u al-mathani. Kenan baka buƙatar wata fassara, ga manzo Allah yayi me ya fassara maka cewa as-sab'ul mathani ita ce me, ita ce suratu al-Fatiha. Amma wataƙila ɗan ƙalaƙato shi bai san mece shi sab'ul mathani ba, anan kan yana da jahilci anan, domin bai sani ba. Dan kace menene sab'ul mathani, domin shi bai yadda da ainihin bayani na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kaga sai dai yayi me, yace ban sani ba. Amma alhamdulillah mabiya sunnar manzon Allah su kan sun san me Allah yake nufi da walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Asabul mathani ita ce suratul Fatiha. Dan me? Ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa sab'ul mathani ita ce suratu al-Fatiha da Allah ta'ala ya bashi. Haka na hadisin Abu Huraira wanda shi ma Imam Bukhari ya rawaito, Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ummul Qur'an hiya sab'ul mathani. Ummul Qur'an ita ce dai as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim, shi ita ce suratul Fatiha. Ummul Qur'an ita ce suratul Fatiha, kuma ita ce sab'ul mathani. Kaga wannan nassi ne cewa as-sab'ul mathani shine me? Ita ce suratul Fatiha da Allah ta'ala ya gaya manzo Allah ya ce wala qad atainaka sab'an min al-mathani, haqiqa mun baka wato ayoyi guda bakwai da ake maimaita karatunsu. Wal Qur'an al-azim, kuma mun baka al-Qur'ani mai girma. Allah ya siffanta al-Qur'ani da al-azim, littafi ne wanda yake mai girma, wanda yake mai daraja. Sannan Allah ta'ala ya ce la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun maka nima, mun baka as-sab'ul mathani, mun baka al-Qur'ani. Saboda haka la tamuddanna aynaka, kada ka juyar da ganinka ila ma matta'na bihi, zuwa abin da muka wato jiyar da waɗancan azwajan minhu, wato wasu nau'i nau'i ko dangin abin duniya da muka bayar ga waɗancan mazaje, su ne waɗannan mushrikai. Wala tazan alaihi, kuma kada ka yi nuna damuwa da bakin ciki akan abin da suke aikata. La tamuddanna aynaka, kar ka wato juya ganinka kana kallon abin da aka ba su su waɗancan na abin duniya. Wato ka ɗauka cewa abin duniyar da aka ba su kamar wani matsayi ke gare su, ba haka ba ne. Matsayi a wajen Allah shine wanda ya imani da Allah kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ke da matsayi. Amma in mutum yana da dukkan wannan abin da ke cikin duniya, in dai bai bi Allah ba, baya kan hanya ta tauhidi, bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to bai da kima ko kaɗan a wajen Allah, bai da kima a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka ka daina kallon abin da Allah ya ba su na abin duniya, ka ji kamar cewa suna da wani matsayi. La tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi, abin da muka ba su na jin daɗin duniya, kar ka kalli wannan, ba wani abu ba ne, ba yi da wata kima. Ita wannan duniya ba wata aba bace a wajen Allah. Dan ya ba da ita ga wani baya nufin wancan yana da wani matsayi ko daraja a wajen Allah. Da muka ba su azwajan, ma'ana nau'i nau'i ko dangin abin duniya na arzikin duniya da muka ba su, ba wani abu ba ne da ke nuna matsayi na waɗancan mutane. Ba su da matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala tunda dai ba su yi imani da Allah ba, tunda dai ba su yi imani da Allah ba. Abin da aka ba su na abin duniya ba yi da wani matsayi ko kuma bai ba su wata daraja ba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wala tahzan alaihim, sannan kada kai bakin ciki da damuwa akan abin da suke aikatawa na kafirci da kuma sabon Allah. Wala tahzan alaihim waqfid janahaka lil mu'minin, ka sunkuyi da wato fukafukai na tausayi ga mummunai, ka zamo mai tausayawa da kuma jin kai ga mummunai a matsayinka na wanda Allah ta'ala ya baka wato daraja da ɗaukaka da kuma sifofi wanda yake wato na makarimul akhlaq, na makarimul akhlaq. Domin Allah ta'ala ya bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofi na makarimul akhlaq da ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ya ce azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahimun. Shi dangane da mu'minai mai tausayi ne, mai jin. Kuma Allah ta'ala ya siffanta da cewa wato Allah ya bashi fa min rahmatin min Allah linta lahu, Allah yayi masa rahama yadda ya bashi dabi'u na wato masu taushi. Shi yasa ya ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawli, da ka zamo mai kaushi, mai kausasa magana, da sun watse sun barka. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala ya bashi sifofi na makarimul akhlaq, madaukakan sifofi da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waqfid janahaka lil mu'minina, wato kai kasa kasa da fukafukai na tausayi da jin kai ga mummunai, ai alin janiba, ka tausasa mu'amalarka ga masu imani, kai tawalu tare da su. Kuma haka Allah ta'ala ya shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai wato mai halaye makarimul akhlaq da tausayi da kuma jin kai ga mummunai. Sai Allah ta'ala ya ce wa kul
وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce wa qul, ka gaya musu ya kai manzona mai girma, inni ana nadhirul mubin, kace da su lalle ni mai gargaɗi ne, wato mabayyani cikin gargadinsa. Abinda nake gaya muku na gargaɗi cewa in ba ku yi imani ba azabar Allah tana tafi, abu ne wanda yake tabbatacce. Saboda haka ina gargada ku, ku yi imani don ku tseratar da kanku daga azabar Allah a ranar alkiyama. Inni ana nadhirul mubin, lalle ni ba mai gargaɗi ne a gare ku mabayyani, ina gaya muku abin da in kuka bi za ku samu tsira duniya da lahira. In ba ku bi kuwa to Allah ta'ala zai kama ku da azaba can a duniya, a ranar alkiyama kuma ya sa ku a gidan wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innama mathali wa mathalu ma ba'athani Allah bihi, misali na da abin da Allah ta'ala ya aiko ni da shi, kamathali rajulin, wato gargaɗin da Allah ta'ala ya aiko ni cewa in gargaɗi mutane, kamar mutum ne da ya zo ata qaumahu, ya zo wa mutanansa, faqala yake cewa da su ya qaumi, ya ku mutane na, inni ra'aytu al-jaysha bi'aini, na ga runduna ta abokan gaba da idanuna, wa inni ana an-nadhirul uryan, ni kuma na zo muku da gargaɗi wato a fili. An-nadhir al-uryan, al-uryan wanda yake kama a ce bayi da tufafi shine uryan, wanda yake tsirara. Laraba suna buga misali da wannan, idan mutum ya zo maka da gargaɗi wanda yake wato a fili kana iya fahimtar cewa lalle abin da ya faɗa haka ne, sai a ce an-nadhirul uryan. Saboda larabawa a can zamanin baya kafin musulunci, idan suka hango runduna ta makiya sun taho, to mutum sai ya su kwano ya zo garinsa ko wajen mutanensa ya cire tufafinsa baki ɗaya, saboda wannan zai sa kowa hankalinsa ya yi ya tashi, a ce lafiya, a ce to ga sanan abokan gaba ne, kowa sai ya firgita inda aka ga wannan alama cewa akwai abin tashin hankali. To shi sai ya buga misali da wannan, ya ce ni mai gargaɗi ne gare ku mabayyani, cewa ina yi muku gargaɗi. Kamar mutum ne ya zo yake gaya wa mutanensa haka, sai yake cewa fannaja annaja, kowa ya nemi hanyar tsira ba, kowa ya nemi hanyar tsira. Yace fa ata'ahu ta'ifatun min qaumihi, wasu daga cikin mutanen garin da ya zo ya gargade su sai suka yadda da abin da ya faɗa, suka yi maza suka tattara ya nasu ina su, suka yi sammako, fa adlaju, suka bar garin, tunda ya ce ai ga abokan gaba suna dab da zuwa, suka yi maza suka yi me, suka bar garin. Wantalaqu ala mahlihim fanajaw, suka tafi a cikin nutsuwarsu kuma suka tsira saboda wajen inda za a kawo hari. Yace wa kadzabahu ta'ifatun min, amma wasu a wannan gari suka ce kai da Allah zance ne kawai, ba gaske ba ne, suka karyata shi. Fa asbahu makanahum, suka yi zaman su a inda suke. Fa sabbahumul jaysh, sai ko ga wannan rundunar da ya ba su labari sun yi sammako a kansu. Fa ahlakahum washtahahum, suka halakar da su baki ɗaya, suka mamaye su. Yace fadhalika, to kamar haka ne mathalu man ata'ani, misalin wanda ya mun biyayya. Ba gashi na zo na ce ku kiyayi Allah ba, na ce ku yi aiki don ku tsira duniya da lahira, ba na gaya muku ba? To wanda ya mun da'a kamar daidai yake da waɗancan mutanen da aka ba da labari, da aka kawo musu labari, wanda suka yi da'a sun tsira ko ba tsira ba? Sun tsira. Yace fadhalika mathalu man ata'ani, haka misalin wanda ya mun biyayya yake, wattaba'a ma ji'tu bihi, yaba abin da na zo da shi zai tsira. Yace wa mathalu man asani, ko misalin waɗannan da suka ki tafiya suka ƙaryata, runduna ta far musu ta halakar da su, daidai suke da wanda suka ƙaryata ni. Wa kadzaba ma ji'tu bihi min alhaq, suka ƙaryata abin da na zo da shi na gaskiya. To abin da zai faru gare shi ne dai abin da ya faru ga waɗancan, za su halaka, ainihin su fada cikin halaka a ranar alkiyama. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na ko akwai wata aya? Na.
قل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين.
Na'am, mala ya ce kama anzalna, Allah ta'ala ya ce kama anzalna alal muqtasimina, kamar yadda muka saukar da gargaɗin mu ga al muqtasimina, waɗanda suke rantsuwa, alladhina ja'alu alqur'ana idhin, waɗanda suka maida alqur'ani yanki yanki, ma'ana ba su yi imani da shi ba, suka yi imani da wani shashi wani yanki kuma suka kafircewa wani shashi na alqur'ani. Wannan gargaɗi ne da Allah ta'ala yake ga waɗannan mutane. Yace kamar yadda muka yi gargaɗi, muka aiko da mai gargaɗi ga waɗancan gare ku, haka muka aiko da masu gargaɗi ga almuqtasimina, masu rantsuwa. Su wane ne masu rantsuwa? Ibn Kasir yake cewa wa qawlu almuqtasimina ay almutahalifina, masu rantsuwa. Su waye suka yi rantsuwa? Ay tahalafu ala mukhalafati al-anbiya, waɗanda suka yi rantsuwa cewa suka saba manzanninsu, wa takzibihim, suka ƙaryata manzanninsu, wa adahum, suka cutar da manzanninsu. Kama akhbar Allah ta'ala an qaumi Salih, kamar yadda Allah ya ba da labarin mutanen Annabi Salih, su ne wa Samudawa. Me suka ce da su? Allah ya ce qalu taqasamu billahi, suka yi gungu, ma'ana suka yi wani majalisi, suka rantse da Allah, lanubayyitannahu, ma'ana suka yi wani group, suka haɗu, suka yi meeting cewa wallahi, kaga sun yi rantsuwa, taqasamu billahi, inji Allah ta'ala yake ba da labari, sai rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu wa ahlihi, suka shirya cewa za su yi dabara cikin dare da shi annabin Allah da mabiyansa baki ɗaya su halakar da su. Ai naqtuluhum laylan, ma'ana za mu far musu cikin dare in ba sani ba, bayan an riga an kwanta. Suka yi rantsuwa akan haka. Kaga sun yi nufin mai rantsuwa akan cutar da manzon Allah da mabiyan na mabiyansa. Tahalahu, ma'ana ta kasa musu kai rantsuwa. Haka kuma Allah ya ba da labari, wa aqsamu billahi jahda aymanihim, kafirai suka yi rantsuwa da Allah, matuƙar rantsuwa, suna cewa la yab'athu Allahu man yamut, Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba, babu alkiyama, ba gaske ba ne, har da rantsuwa, kuma rantsuwar ma mai ƙarfi, jahda aymani. Kuma Allah ya ba da labari dai waɗannan masu rantsuwa, ya ce wa alam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, a cikin sura da muka karanta, surat Ibrahim, da aka tashi alkiyama Allah zai ce da su, shin ba ku rantse ba, awalam takunu aqsamtum, ba ku kasance kuna rantsuwa a duniya ba, ma lakum min zawal, cewa ba za ku bar duniyar ba, babu wani tashin alkiyama. To ga ku yau a kiyama kun yi rantsuwa, sai kuma ga abin da kuka rantse babu shi ya tabbata, me za ku ci? Kaga sun yi rantsuwa kenan. Dai Allah yana ba da labari akan me? Almuqtasimuna, waɗanda suke yin rantsuwa, su ne waɗannan kafirai. Kuma lokacin da Allah ta'ala ya aiko manzo zuwa gare su, waɗanda suke fara imani su ne talakawa. Su manya sai suke ganin cewa ta yaya, wani irin addini ne ya zama talakawa da bayi su za su fara imani, ai manyan gari ya kamata. Sai suke ce a haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu birahma. Da aka tashi alkiyama sai ga waɗannan talakawa ɗin da bayin su ne yan aljanna. Shine ake gaya wa waɗancan azzaluman cewa to ga waɗanda kuke rantsuwa a duniya cewa ai ba addinin da suke bi ba addini na gaskiya ba, yau ga sa aljanna ko kuma kuna wuta. A haula, shin ga sunan waɗannan alladhina aqsamtum, da kuka rantse cewa la yanaluhum Allahu birahma, Allah ba zai ji kansu ba, ba zai ba su rahama ba, to yau ga su a gidan aljanna ko kuma ga ku a gidan wuta. Kaga kenan Allah yana ba da labari cewa suna rantsa-rantsa su kafirai ke gurabe da dama. To sai Allah ya ce mun aiko da mai gargaɗi, kama anzalna alal muqtasimin, ai inzaran, mun saukar da gargaɗi, misla ma anzalna, irin gargaɗin da muka aiko da rusulil muqtasimin, manzannin da aka aiko su wajen masu rantsuwa su gargade su. Domin aiko su da me? Da gargaɗi. Alladhina ja'alu qur'ana idin, waɗannan kafirai da suke rantsa-rantse sai suka maida alqur'ani wato abin wato daddatsawa ko abin yayyankawa, su karɓi sashe su yi watsi da sashe, su ki imani da sashe. Domin aiko musu da mai gargaɗi, manzanni kenan, domin su gargade su, amma ba su yi imani ba. To kuna da labarin irin hukumar da ta same su. Fa rabbika, ya kai manzon Allah, kai haƙuri da waɗannan da suke ƙaryata ka, waɗanda suke izgili da kai, kai haƙuri. Fa rabbika, Ubangiji yake yayi rantsuwa da zatinsa, ya ce na rantse da Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la nas'alannahum ajma'ina, lalle za mu tsaye da su, za mu tashe su ranar alkiyama, mu tsaye da su kuma mu tambaye su baki ɗaya game da cewa shin mun aiko muku da manzo, me kuka amsa wa wannan manzo, me kuka amsa wa wannan manzo? Fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'maluna, akan abin da suka kasance sun aikata a duniya na yin shirka da kuma sabo, wanda manzanni Allah ya aiko domin su gargaɗe su amma ba su imani ba. Kai haƙuri, kai dai ka ci gaba da wa'azi. Akwai ranar da za mu tsaye da su gaba gare mu domin mu yi musu tambaya akan abin da suka kasance suna aikatawa na shirka da kuma saɓawa manzo da izgili da abin da Allah ta'ala ya saukar. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, kar ka damu. Kaga wannan ma ana gaya manzon Allah cewa ya haƙuri kan abin da mushrikai suke masa na ƙaryatawa da kuma izgili. Allah zai tashe su a ranar alkiyama kuma zai tambaye su game da wannan abin da suke aikatawa. Allah zai tambaye su. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah fasda bima
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ta'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallam fasda bima tu'mar, kayi bayani a fili game da abin da Allah ya umarce ka, ka fito wato ka shelanta, kayi bayani. Wannan ayar kamar yadda malamai suke faɗa ta sauka ne a Ibn Ashur yake faɗa cewa nazala hadhihi al-aya fi sana ar-rabi'a wal khamisa min al-ba'sa, a shekara ta huɗu ko ta biyar da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka. Ya kasance kafin wannan shekarar yana wa'azi ne ba tare da fitowa bainar jama'a ba. A'a, yakan bi ne mutane ɗaiɗaiku, yakan bi ne gurabe ba tare da ya fito ya wato ya kira na fili ba, a ɓoye yake kiran mutane ɗaya bayan ɗaya. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zama a gidan Al-Arqam ibn Abi al-Arqam, shine ake cewa Daru al-Arqam, inda yake zama domin duk wanda ya imani a nan ake haɗuwa a yi sallah, a nan ake haɗuwa a yi a karantar. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda yake cewa ma zalan Nabi sallallahu alaihi wasallam mustafiyan hatta nazal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana wa'azin sa ne a ɓoye, baya fitowa baina jama'a, har sai da wannan aya hatta nazalat fasda bima tu'mar, ka bayyana abin da Allah ya umarce ka da shi. Fa kharaja huwa wa ashabu. Dama na gaya muku yana zama ne a Daru al-Arqam ibn Abul Arqam, a can yake zama a yi sallah a karantar da musulmi. To amma da Allah ya bayyana wannan aya, ya saukar da wannan aya, sai ma'aikin Allah ya fito da sahabbai baki ɗaya, mana ya fito da abin nan, aka fito fili, aka fara kiran mutane a bayyane, aka fara kiran mutane a bayyane. Ko da a wancan lokacin da manzo Allah yake a ɓoye yana kiran mutane ɗaiɗaiku, shirkai sun kasance suna izgili da shi, suna izgili da dukan wanda ya imani, suna izgili da addini. To amma yanzu an ce ya fito ya bayyana da'awar, ma'ana ya fito ya kira mutane a fili. To yanzu me zai faru kenan? Kaga za a samu ƙarin mai tsangwama da kuma izgili da kuma cutarwa. To shi yasa sai Allah ya ce fasda bima tu'mar, ka bayyana abin da Allah ya umarce ka na bayyanawa na addini, wa a'rid 'anil mushrikin. Su ko waɗannan mushrikai ka kauda kai ka ƙyale su, ba za su daina abin da suke aikatawa ba na izgili da cutarwa, amma nasara ta Allah zai ba da ita ga manzansa da kuma mummunai. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Saboda haka nasara ta masu imani ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma Allah ya bashi nasara. Saboda haka wannan aya ta sauka ne tana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito wato fili yana bayyana kira zuwa ga musulunci, sabanin da yadda yake kiran mutane a ɓoye. Domin lokacin da Allah ya saukar da ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir ko ya ayyuhal muzammil, duk waɗannan manzo Allah yana kiran mutane ne ta ainihin ɗaiɗaiku kuma ba tare da ya bayyana da'awar a fili ba. Amma lokacin da wannan aya ta sauka fasta bi matumar, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito bainar jama'a yana kiran mutane zuwa ga addini, zuwa ga tauhidi da kuma wato biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce inna kafainaka almustahzi'ina, mu za mu isar maka da ainihin abin da masu izgili suke aikatawa. Ai inna kafainaka ya Muhammad sharral mustahzina wa dararhum, za mu isar maka sharrin waɗannan mutane da cutarwarsu, za mu baka kariya daga waɗannan masu izgili. Kai dai ka ci gaba da kira zuwa ga addini a fili da kuma yin bayanin abin da Allah ta'ala ya saukan maka na Alƙur'ani. Su waɗannan almustahzi'ina masu izgili, alladhina yaj'aluna
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Su ne fa waɗannan da suke sanya kishiyoyi ga Allah, alladhina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar, su suke jinginawa Allah kishiyoyi, suke cewa akwai waɗansu ababen bauta ma banda Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Ka ci gaba da wa'azi, kar ka kula da waɗannan mushrikai da suke aikata shirka, allazina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhara. Sai Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su san ƙarshen aƙiba na abin da suke aikatawa na shirka da kuma cutar da manzon Allah sallama da mummunai. Allah ta'ala zai kama su da uquba tun kafin tashin alkiyama, banda abin da aka aje musu na azaba a ranar gobe kiyama. Fa sawfa ya'lamun, da sannu za su san aqibata amrihim, ƙarshen abin da suke aikatawa na ainihin kafirci da saba manzo Allah da cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mummunai. Wannan gargaɗi ne gare su cewa su daina abin da suke, in ba haka ba kuwa fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su san abin da suke aikatawa abu ne wanda yake ba daidai ba, domin Allah ba zai ƙyale su. Sannan sai Allah ta'ala yake rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa ya ci gaba da haƙuri.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi haƙuri saboda yana cikin damuwa akan abin da mutanen Makka suke aikatawa na shirka da kuma wato sabawa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa ba za su bar wannan bauta da suke na gumaka ba da kuma ayyukan da suke aikatawa na saban Allah. Manzo Allah yana samun wato damuwa a cikin zuciyarsa. Sai Allah ta'ala ya ce walaqad na'lamu, haqiqa muna sane da cewa annaka yadhiqu sadruka, cewa kai kana samun wato kunci a cikin zuciyarka, kana samun damuwa bima yaquluna, akan abin da suke faɗa na izgili da kalmomi na suka gare ka ko addininka, ko sai da kai kai mai sihiri ne, ko sai da kai kai mai taɓin hankali ne, ko su ƙaryata ka da makamantan wannan abin da suke faɗa. Allah ya ce mun sani, muna sane da abin da suke aikatawa. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaquluna, muna sane da abin da suke faɗi wato na cutarwa gare ka, amma abin da muke umartarka fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi kana tsarkake Ubangijinka, wa kun minas sajidina, ka zamo cikin masu sujjada, masu sallah kenan. Kayi tasbihi kana tsarkake Allah, domin zikiri yana daga cikin abin da ke kawo kwanciyar hankali, sannan da kuma sallah. Wa kun minas sajidina, ka zando cikin masu sallah. Ma'ana waɗannan abubuwa guda biyu suna cikin abin da yake kawo kwanciyar hankali idan mutum yana cikin damuwa. Shi yasa Allah yake umartar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yin zikiri da ambatansa da tsarkake Allah, sannan da kuma yin sallah. Yace wa'bud rabbaka, kuma ka ci gaba da bautar Ubangijinka hatta ya'tiyaka al-yaqin, har mutuwa ta zo a gare ka, ka ci gaba da bautar Allah. Ma'ana kana kiran mutane zuwa ga musulunci, kana bautawa Allah wato har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai karɓi rayuwarka. Ai idza nazala bika dhiq wa wajjahta nafsaka, in wata damuwa ta dame ka kuma ka ji kunci a ranka, fafza ila rabbika, to kai maza ka koma zuwa ga ambatan Ubangijinka da yin sallah, domin a cikin wannan akwai waraka na dukkan wata damuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah ne zukata ke samun nutsuwa. Saboda haka Allah yana ƙara wato tabbatar da wannan ne a nan yake gaya manzon Allah cewa ya ci gaba da ainihin wato tasbihi, yana zikiri, sannan kuma yana yin sallah, domin sallah tana daga cikin abin da take yaye damuwa. Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya dame shi sai ya kira Bilal, ya ce arihna biha ya Bilal, ya ce ya kai Bilal, kira mana sallah dan zuciyarmu ta samu sanyi. Kuma da sallah ake samun nutsuwa a cikin zuciya. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako a cikin dukkan al'amuran ku. Duk abin da ya dame ka to kai riko da sallah, domin a cikin ta akwai yayewa na dukkan damuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Saboda haka shi yasa ma ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, hadisi da Imam Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, yana cewa manzo Allah ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce yabna adama, ya kai dan adam, la ta'jaz, kada ka gajiya, an arba'i raka'atin, kai sallah raka'a huɗu, min awwalin nahari, a farkon yini, akfika akhira, ni kuma zan isan maka ƙarshen sa.
In dai kai sallah raka'a huɗu a farkon yini, to Allah ya ce ya lamance maka ragowar yini. Dukkan wata damuwarka Allah zai ɗauke maka, zai isar maka damuwa. Duk wani abin da kake nufi Allah zai ainihin isar maka shi. Kenan malamai sun ce wannan raka'a hudun ko dai ya zanto raka'atai alfajr ne da sallah asuba, kaga raka'a huɗu kenan, biyu rak'ata alfajr, biyu kuma sallah asuba, ko kuma a sallar walaha ake nufi, domin awwalan nahar yana farkon yini, ko sallar walaha da zaka yi raka'a huɗu in ka yi, to Allah ya lamunce maka yinin, duk wata damuwarka Allah ta'ala zai yaye maka. Kuma manzo Allah ya ce aqrab ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, kusancin da bawa yake samu da Ubangiji ne in ya sujjada. Ma'ana duk abin da yake damunka, ka shiga sallah ka nemi yayewa Allah ta'ala zai yaye maka dukkan damuwa. Wata buƙata ce Allah ta'ala zai biya maka dukkan wata buƙata taka. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, surat Al-Hijr. Sai kuma sura ta gaba, suratul Nahl. Insha Allah ta'ala za mu bari zuwa gobe sai mu yi bayanin makasid, abin da take ɗauke da shi na darussa, da kuma mu kalle ta a dunkule. Sannan kuma insha Allah ta'ala kamar yadda muke gabatarwa, sai kuma mu ci gaba da karanta ayoyi na wannan sura mai albarka. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi tun da harshe Allah ya mana afwa. Allah ta'ala ya fahimtar da mu alqur'ani, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya karɓa ayyukan mu. Allah ta'ala ya ba mu aminci a ƙasar mu da zaman lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Halin da ke ciki a duniya na fitina, Allah ta'ala ya kwantar da ita. Yahuda azzalimai Allah ya mana maganin su. Allah ya sauka musu da hukumar da za ta sa su ƙyale mu ne zauna lafiya. Allah ta'ala ya mana albarka a garuruwan mu na musulmi. Allah ya ɗaukaka addinin sai ɗauka sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan bukatun mu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana, dukkan abin da yake damu Allah ya mana magani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu.